Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rayuwar jaruma Maryam Yahaya tana cikin wani mummunan mawuyacin hali yayin da take kwance a cikin rashin lafiya. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton namu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu shakka rayuwar jaruma Maryam Yahaya tana cikin wani mawuyacin hali yayin da wata rashin lafiya ta sarƙe ta, inda ake tunanin asiri aka yi mata. Duk da dai ita kanta jarumar ta bayyana cewar asiri aka yi mata kuma ta san wanda ya mata. Amma fa biyo bayan wannan hoto da kuke gani wanda idan jaruma Maryam Yahayan kuka gan shi guda ɗaya ya samu illa, babu shakka wannan hoto ne za mu iya cewa daga jiya aka fara yaɗa shi. Wannan hoto da kuke gani na idan Maryam Yahayan yayin da ya yi hakan nan, babu shakka hoto ne wanda ƙirƙirarre ne. Idan Maryam Yahaya yana nan ras, ba abin da ya same ta, kawai masu haɗawa ne suka haɗa wannan hoto domin su wato nuna irin halin da Maryam Yahaya take ciki na ƙarya. Amma dai babu shakka jarumar Maryam Yahaya an bayyana cewar tana kwance ba ta da lafiya kuma cikin wani irin hali, domin kuwa inda ake zaton cewar asiri aka yi wa jaruma Maryam Yahaya ɗin. Wasu ma sun fara yaɗa ta da makara cewar ta mutu, amma dai jarumar Maryam Yahaya tana nan wato a raye, sai dai kuma halin cikin rashin lafiya. Babu shakka dai a halin yanzu jaruma Maryam Yahaya za mu iya cewa dukkan wasu jarumai mata da suke ƙananu a cikin wato masana'antar Kannywood, za mu iya cewa ita ce sahun farko a cikin waɗanda suke number one a ɗaukaka. Domin kuwa jaruma Maryam Yahaya jaruma ce wadda ta yi fice ta yi suna, wacce jaruma ce dai za mu iya cewa a ƙananan jarumai mata babu wadda ta zo da zuwa wato tashin farko ta yi ɗaukaka irin kamar yadda Maryam Yahaya ta samu lokaci ɗaya ta ɗaukaka. Biyo bayan dai irin rashin lafiya da jaruman Kannywood suke fama da shi a halin yanzu, babu shakka jaruman Kannywood yawancinsu, musamman ma masu kuɗin cikinsu, suna shan zagi a wajen al'ummar gari, duba da irin rashin lafiyar da wato jarumai maza suke fama da shi, wanda sai a rasa wanda zai kawo masu wato ɗauki. Kamar yadda kuka gani, jarumi Sani Garba SK ya fito, sai da ta kai ta kawo ya fito social media ya roƙi Allah da Annabi jama'a su taimaka mai da kuɗin magani domin yana kwance ba shi da lafiya. Lamarin da bidiyon nasa ya ja zagi ga mutanen Kannywood cewar sun kasa taimakon 'yan uwansu. Inda dai jarumin shi kuma Sani Garba SK ɗin an ta taimaka masa, sai dai rashin lafiyar tasa rashin lafiya ce wadda za a iya cewa ya kwashe shekaru da yawa yana yin ta, kuma an sha ta taimaka masa, sai dai abin jiya dama sai an yi ƙoƙari sosai domin akwai gajiyawa a cikinsa. Inda daga bisani dai kuka ji ɗan takarar nan wato ga Abba Waya, ko kuma mu ce Inuwa Waya, shine ya ɗauki nauyin wato rashin lafiyar tasa. Haka zalika akwai wani jarumi da aka fi sani da Moɗa, shi ma yayin da ba shi da lafiya har yanzu, har sai da ta kai ta kawo ma sai da aka yanke masa ƙafarsa guda ɗaya. To babu shakka dai kusan za mu iya cewa jarumai mata ne kaɗai wato a cikin 'yan mata idan ba su da lafiya ba a rasa waɗanda suke kai masu ɗauki, domin kuma dama dai da 'yan kuɗaɗensu a hannu. Jarumai maza dama manya su ne waɗanda babu kuɗi a hannunsu, idan abu ya same su sai kaji sun shiga cikin wani halin ha'ula'i sannan za a taimake su. To babu shakka dai ya kamata jaruman Kannywood baki ɗaya a wannan ya zama izina, kamata ya ce idan mutum ba shi da lafiya, idan kuna da hali ku taimaka, ba wai sai mutum ya fito duniya ta ji halin da yake ciki ba.
Ko da dai jarumin a bayaninsa ya bayyana wasu sun taimaka masa a baya, amma yana ƙara neman alfarma ne saboda halin larura, amma hakan bai hana abokan sana'arsa shan zagi ba da zargin wato sun bar ɗan uwansu cikin wani wulaƙantaccen hali har yana roƙon al'umma su taimaka masa bayan kuma.